Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Game da wannan tambaya mai cewa me hukuncin mace mijinta ya nemi ta ringa ɗaukar kanta bidiyo ko kuma ta rinƙa mai hotuna na tsirara ko kuma a halin da ba ta cikin sutura, ta rinƙa turo mishi ta waya saboda yana cikin halin balaguro, da zimmar cewa wannan wai zai rinƙa kwantar mai da hankali, sannan kuma ko ya halatta macen ta yi mai ɗa'a akan wannan? Amsar wannan tambaya shine bai halatta ba, kuma baya halatta gare shi ta yi mishi ɗa'a akan wannan, saboda akwai ababe na ɓanna da sharri wanda wannan yake kai mutum zuwa gare shi. Ƙa'ida ta musulunci kuma, kullu wasilatin tu'addi ila al-harami fahiya haram. Duk wani aiki ko duk wata kafa ko kuma duk wani abin da yake sadar da mutum ya kai ka zuwa ga haram, to shi ma wannan abun haramun ne. Abu na farko dai, mace al'aura ce. Mace ba abu ce wadda za a ringa ɗauka bidiyo ba, ga ta ba ta cikin sutura, musamman ma bidiyo tana tsirara a rinka yaɗa. Wannan ya ci karo da mutunta mace da kimanta mace da karrama ta, wanda Allah ya ce wala qad karramna bani adam. Allah ya ce hakika mun karrama ɗan adam, mun girmama shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'atu auratun, mace al'aura ce. Da haka wannan abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, wannan hoton ko wannan bidiyo yana iya ɓallewa ya hita, ko dai ya hita ta ɓangaren ta ita macen bisa kan kuskure ko ta ɓangaren miji. Sannan wani na iya ɗaukar wayarka baka sani ba ya ga wannan bidiyo ɗin, ko wani ya ɗauki wayan mijin ya ga wannan bidiyo ɗin ko wannan hoto ɗin, wanda ba mamaki mutumin ya ƙara satar wayar ko kuma a sace wayar mutum ko wayar mutum ta faɗi. To kaga duk waɗannan suna iya faruwa, ana iya yi kuskure a tura a wani, kamar da abu ne wanda yake sananne, so nawa mutum kake tura wani abu a wani wuri cikin wani group ko ga wani mutum wanda baka yi nihin tura shi ba. Sannan so nawa ake sace mutane wayoyi, so nawa ake wayoyi ke ɓacewa, wanda kaga wannan ya sha faruwa. Mata sun ɗauki kansu tsirara a hotuna ko a bidiyo, kuma ya hito ya bayyana ya yaɗu a cikin al'umma, aka ringa yawo da shi a Facebook, aka ringa yawo da shi a cikin gurfuka na WhatsApp. Wannan ya sha faruwa. Shin yanzu yana birge ka ka ga matarka tsirara ko a halin da bai dace ba tana yawo a cikin gurfuka? Akwai yiwuwar wannan ya iya faruwa. To kaga wannan hanya ce mai iya kai zuwa ga keta mutunci da keta kima da keta daraja. Da haka wannan haramun ne a musulunci. Sannan idan wani ya samu wannan hoton nata, zai iya mata barazana ko mijinta, ko in ya samu wannan bidiyon ya rinka karɓar kuɗinta cewa ko ki ba da kuɗi kaza ko mu yaɗa bidiyon. Kai bala akwai matan da ma aka rinka zina da su ta wannan hanyar. Mutum ya ce ko ki bayar da kanki ko kuma zan yaɗa wannan bidiyon naki. Duk wannan barazana ce a rayuwar 'ya mace da kuma ƙimarta da mutuncinta. Da haka wannan abu na biyu kenan da ke sa wannan ya zamanto haramun. Abu na uku shine, duk da yake shi wanda yake neman hoton ko neman bidiyo a wajenta a lokacin mijinta ne, to ai saki na iya shiga tsakaninsu wanda ba a sani ba. So nawa ake tashi, mutum ya tashi da matar shi da safe tana matar shi, kahin da mai sun rabu. To kaga ba maki in ta taimaka irin waɗannan hotanni tana tura mishi, ta irin waɗannan bidiyo tana tura mishi, saki ya zo ya shiga tsakaninsu, kuma yana riƙe da waɗannan bidiyon ya rinka kallon su, ko kuma ya rinka yi mata ita ma barazana da su, ko ta zo ta ba da kanta a gare shi ko ya saki bidiyon, ko kuwa kawai ma tunda ya ga sun rabu yanzu saboda ya ci mutuncin ta ya ɗauki waɗannan bidiyon ya watsa.
Ko waɗannan hotunan ya yaɗa, duk wannan ɓanna ce wadda dalili ce daga cikin dalilan da ke nuna cewa lallai babu ko shakku yin haka haramun ne. Sannan daɗi da ƙari akan wannan, shi karan kanshi hoto asuli haramun ne, baya halatta sai in wata lalura ce ta sa, tunda asali musulunci bai da hoto ba. Amma idan wata lalura ko wata buƙata wadda take a ban lura, kamar hoton carte, kamar hoton passport ko abin da ya kama da haka, wanda yake sa sai mutum ya yi wannan, kana kai. Amma dai wannan babu wata fa'ida cikin mace ta rinƙa yin wannan, bal tozartar da kai ne da zub da ƙimar kai. Sannan abu na gaba, cewa da namiji zai yi wai wannan zai kwantar mai da hankali. Wala wani lokaci sai ka rasa ya ne mutane suke tunani. Shin yanzu wanda ake turo ma hoton tsiraici da hoton sassan jiki, waɗannan hotunan da waɗannan bidiyon sha'awa suke tayarwa ko sha'awa suke kwantarwa? Wannan sha'awa suke tayarwa. To kaga ana tura maka irin waɗannan bidiyon, kana ta kallo, sha'awar kana motsa, sha'awar kana tashi, kuma a inda kake baka da mata, to me zai faru? Kaga wannan zai iya bayar da zuwa kana iya afka mahalaka in ba Allah ya tsare ka ba. Da haka babu wata fa'idar mutum ya rinka yin wannan. Mutane su ji tsoron Allah, su tsare mutuncinsu, su tsare kimarsu. Shi yasa musulunci ya maza umarni, idan za ka yi balaguro, inda hali ka je da matarka, ko a'a, lokaci zuwa lokaci ka rinka dawowa wajen iyalinka, saboda kana da buƙatar iyalinka, suna da buƙatar ka. Don da mace ta kai irin lokacin da ba za ta iya haƙuri ta wadatu daga namiji ba, in mijinta ya ɗauki irin wannan tsawon lokacin cikin balaguro ya huce haka, to ya shiga cikin haƙƙinta kenan. Abin da yake aikatawa haramun ne. Abin da yake aikatawa haramun ne, ya shiga cikin haƙƙinta. Shi yasa musulunci yana da tsari, yana da ƙa'ida. Amma da dama za ga mutane duniyar suka sa gaba. Mutum zai je ya kwashe shekara 3, shekara 4, shekara 5, wani ya shekara 10 bai tare da matar shi.